Shirin Fuskar Jarumai, ga shirin Fuskar Jarumai, ga shirin Fuskar Jarumai. Sai na yi Fuskar Jarumai. Sai na yi Fuskar Jarumai.
Break it out. Na zuwa ne je gaban zai, masha Allah, ka san aikin ka saboda haka.
Ne kana ta yi kamar wani agwagwa.
To ni to Snake in the monkey the shadow.
Oh, ka kalli fim nan da yawa ina ga.
An ga miki ne kamar ki ne? Kina nan kawai a sandare. Ah, Maryam kenan.
Funky Malam kenan. Kai ma ka jin da daɗi.
To, shi kenan.
To, ba mu labari mana Funky Malam.
Ki bari ka. A wallahi na ɗan sha rawa ne kamar ma na manta da labarin da na so in bayar yau.
Ah, kar ka manta, kar ka manta.
To shi kenan. Na tuna. Wato jama'a, kamar yadda muka saba kullum, to yau ma zan dan wato ba da wani takaitaccen labari. Wato kin san irin dajin Kenya ɗin nan da ake samun irin zakuna da sauransu nan.
Eh.
Za ga wato za a saka mutane a Land Rover kuma buɗaɗɗe ne fa bayan. Ba wani kariya ba komai. So wata ran suna tafiya, to aka ce zakanyan da suke gurin dukansu akwai lokacin da suke cin abinci, akwai lokacin da ba sa cin abinci. Idan suka ci abinci daidan wato kamar asuba za su tafi yawo, ko sun ga mutum ba za su kula da shi ba.
Oh.
Amma ƙarfe 6 suke jin yunwa. Ƙarfe 6 nan ko kuda suka gani za su tafi.
Za su
To wata ran kawai ana irin yawo kawai an je daga Najeriya ana kai su ko ta ina da sauransu. Da instructor ɗinsu kenan, wato mai kula da su a gurin. Sai da aka je dab da wani junction, sai can sai suka hango ga zakuna nan suna zuwa. Shine sai ainihin wanda ke ba su truck ya ce, "Kai, kai, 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 na manta." Ya ce me? Ya ce, "Ka san zakin nan ƙarfe 6 na safe suke cin abinci." Sai ya ce, "To in suka ci abincin sai me?" Ya ce a lokacin kin san sun ci abinci ba za su taɓa kowa ba. Ya ce to in ba su ci abinci ba, ya ce a duk abin da suka gani za su cafke.
Cikin su a ƙoshe.
Sai ya ce to daga ƙarfe nawa suke cafka? Sai ya ce daga ƙarfe 6. Ya duba gonsa ƙarfe 5:30, ya ce Allah ya isa da kuka kawo. Suka riƙa gudun giya miki. Shi ne ya ce to gobe in aka ce ya je wannan gurin zai sake zuwa.
Zai sake zuwa.
Saboda da haka jama'a kar ku wato tsaya sai mun dawo.
Fuskar Jarumai. Sai na yi Fuskar Jarumai. Fuskar Jarumai. Sai na yi Fuskar Jarumai.
Alright, jama'a mun sake dawowa ba tare da bata lokaci ba. Wato Fuskar Jarumai kuke kallo tare da Nisa It Funky Malam. Bayan haka nan kuma yadda muka saba muna tare da Maryam Kombe Hajiya ba maka. Sai kuma wato mai haɗa mana sauti DJ Gabanzi on the turntable. Sai kuma wato Cool One in the building. Yawa sai kuma wato Mantex Murtala. Masha Allah, wato hakan nan muke tare dukkanmu, wato ‘yan uwa ne, haka muke haɗa kai mu kawo muku shirin Fuskar Jarumai saboda ku shakata, ku wala, ku cashe da sauransu. Bayan haka nan sai in ce kar ku je ko ina saboda za mu shiga wato shashin da za mu gayyato muku, ko kuma ce mun riga mun gayyato shi ne ko ita ne ban dai sani ba.
Yawwa, yanzu kake magana.
Masha Allah, jaruminmu ko kuma jaruminmu, ko ba haka ba, kar ku matsa sai mun dawo.
Fuskar Jarumai. Sai na yi Fuskar Jarumai.
Fuskar jarumai. Sai na yi. Fuskar jarumai.
Yes, yau in ji Turai. Wato jama'a, mun sake dawowa. Saboda haka wato yau abin da yasa nake ta farin ciki, nake ta murna da sauransu, saboda wannan segment din segment ne da muke wato gayyato muku ainihin wanda suka gogu suka goge a cikin harkan fina-finai da sauran ayyukan wato rayuwa. Ko ba ka ba?
Haka ne.
Ina ji ni ne ma yanzu zan ma
Ka faɗa da a'a a'a, dakata, dakata, kar ka karɓi aiki na bani. Kar ka karɓi aiki na Bani yawwa.
shikenan. Karanto mana profile din wanda muka gayyata yau.
To, a kamar yadda ka faɗa, kana jin daɗi ko? To ci gaba da jin daɗin ka, don wanda muke da ita yau ɗin nan. Abba, sai ka ganta, wata fine baby ce, gangariya, kyakkyawan actress.
Allah ko?
Yeah. Sai ka ganta ma ai. Actress ce, kuma model ce, kuma ita artist ce. Kwarai. Ba ta da aure.
To.
Ina gaya ma guys ne. Ba ta da aure.
Walailau.
Eh, kuma ta ci wani award a Afro Hollywood na Best Actress a wata fim nata ana kiran shi Dare. Sannan a kaɗan daga cikin su fim nata akwai Bayan Rai, akwai kuma Dijangala. Dijangala.
Dijangala.
Dijangala,
Da Allah ki kira mu sunanta, ni ina son ji sunan ne kawai, ba na son ji wayannan babun.
Wani ba ni sai na ba da labarin da.
To.
To ba damuwa, sunanta Maryam Booth.
Hey! Ladies and gentlemen, ku taya ni daga ko'ina, kudu, arewa da sauransu, duniya gaba ke ɗaya, Maryam Booth a Fuskar Jarumai. Barka zuwa, Maryam.
Yawa, barka dai.
Wow. Nice meeting you. Yau sai ga kina Fuskar Jarumai.
Wallahi. Kyautar nan ba TV bane kawai. Real ne.
Kuma na san da ki baki a kasan da kin dan tafi Turai ne ko?
Eh, haka ne.
Yaushe ka dawo?
Yau kwana na 3.
Ashe baƙuwa ce ma a garin.
Ya shi akwai saraba har yanzu kenan za mu bi ki ai.
Eh mana, 'yar gari ce, amma kuma yau a baƙuwa take tunda kwananta 3 da dawowa.
Ba matsala.
Eh to, amma dai akwai saraban dai.
Tsaraban? Me za ta Mene ta raba kwananta 3, ta rabar da tsaraban ku.
Ta kawo mana. Ina akwai ɗan su ɗan perfume ɗin nan, su ɗan gazar ɗin nan.
Maryam, san da zuwa.
Yawa, sani.
Maryam, na san dai kawai daga faɗan sunanki Maryam Booth, duk dai wani da ya san Kannywood ya san da zamanki. Bayan hakan nan kuma wato kin taka rawan gani a abin nan Kannywood, saboda kin yi fina-finai masu ma'ana da yawa da sauransu. Saboda haka ba zan miki irin tambayoyin da zan ma upcoming ba.
Ah, Ba ce aka ganta.
Absolutely. So zan fara daga cewa ki gaya mana wato abin da ya sa kika ci wannan award din na Afro Hollywood, saboda Hollywood ne suka ba da result abin nan award din kenan, kuma a wace ƙasa?
Eh, sunan award ɗin Afro Hollywood. But asalin Afro Hollywood yana nufin African Film Festival. I can't say because haka abun yake.
Yeah, na gane.
So na ci award ɗin gurin na huɗu ko zuwa na uku every year.
Every year. Back to back. Wow.
Ha, hot. Hot.
Back to back. I say lallai you're not hot for nothing kenan.
Na.
Eh mana. Saboda haka wato masu tasowa sai sun dage kenan.
Sai sun dage gaskiya.
Absolutely. Na ga kaman kwanan nan kin dan yi sanyi a acting. Me yasa?
Ba sanyi na yi ba, saboda ina makaranta, bayan da za in haɗa karatu da aiki.
Da aiki.
To duk sanda ka ga na yi wani sabon fim ina ya fito, to lokacin hutu ne na samu ne.
Okay. Na san dai ba Najeriya ke karatu ba, ko za ki dan gaya masa jama'a ki san cewa ina kike karatu do?
Faki malam. Da waye koya maka wannan?
Ya to ki bani kawai Lagosian.
Okay, ina makaranta a Malaysia, Montesa College. Ina karantar, ko in ce na ma gama Business Administration, affiliation in Victoria University of Switzerland.
Wow.
Okay.
Wow. So kin kammala yanzu nan?
Eh, na kammala.
Za ki dawo gida yanzu ki bautar ƙasa.
Zan ci gaba.
Oh, masters?
Insha Allah.
Oh.
Ke kin ta karatun ki nan ba za ki bar wasu su yi ba?
Ƙara akan wanda take da shi yana da kyau.
Absolutely.
Yanzu ne lokacin.
Eh, gaskiya fa.
Lokacin ki magana.
Gaskiya fa. Eh to, gaskiya gaskiyan ki na kan dan at least idan kana da abin nan buƙatar, kin san da ilimi ake samun abubuwa da sauransu.
Komai Sosai.
By the time da ta ɗauko masters da sauransu, to yanzu dai ba zan ce wani fim kika yi da sauransu ba. Abin da nake so yanzu mu ce shine maganan ci gaba. A idan kika gama karatun, kika gama masters ɗin, kika dawo, me kike so kike kudura aniya akai?
Eh to, ni a yanzu ban da wasu plans da ya wuce in buɗe salon ɗina da kuma clothing line ina da zan buɗe, and boot collections. Sai kuma restaurant da zan yi mai lounge tare, sai kuma in fara producing.
A lokaci da yake so ki buɗe restaurant, salon, production da sauransu duka?
Ai da rarrafe yaro ka tashi ai a hankali, gradually, gradually.
Ko dai step by step? Okay, kin saka su a frame ne yanzu nan tukun.
Ya gaba ɗaya plants ina gaba ɗaya kenan.
Plants ɗinki kenan. Beautiful plants at the end of the beautiful one.
Gaskiya, sosai.
At least in kina da guda ɗaya ma, na san cewa bayan da za a ce wa kin dogara ga mijinki gobe da sauransu, sai dai shi ya dogara ma ya ke ce ne za ce mara da Allah wallahi ɗan ranta min 500,000.
Yawwa, a 500,000 yayi kaɗan ai. Lokacin ana magana miliyon.
Jama'a, wato za mu ɗan dakata mu shiga kasuwa mu dawo. Bayan hakan nan wato za mu haska muku fim ɗin da Maryam Booth ta ɗan abun nan da sauransu. Na san watakila ma kun riga kun samu fim ɗin, amma muna so ku ɗan kalla kaɗan saboda ku san cewa ba ta yau ba ce. Sai mun dawo.
Fuskar jarumai sai na yi. Fuskar jarumai. Fuskar jarumai sai na yi. Fuskar jarumai.
Allah ni har ka bani tsoro.
Yadda nake alhaidar, ai ke ma haka ya kamata ki zama. Ba tsoro.
Haba. To gafaran nan.
A kanwata. Amma kina kula da ni.
Ya kake ta kallo na?
Ina tunanin lokacin da ake aure ne. Dijan kika yi aure, ban san wanda zai iya kula da ni haka.
To ai ni ma in Allah ya zaka kafin ya auren, kai ma za ka samu wacce take son ka.
Ko Dije? To Allah ya tabbatar.
Amin.
Ni ba ki sha?
A mun sake dawowa kuma wato har yanzu dai muna tare da Maryam Booth, bata je ko ina ba. Muna tare da ta a fuskar jarumai. A bayan hakan nan wato kun dan ga wato sabon fim din da ta yi. Wajen ta riga ta ce tana ba ta fim sai in ta dawo hutu tukun. Saboda a cikin dan lokacin da ta samu ta wato feature a wannan fim din mai suna Dare. Saboda haka kin san da a taƙaice maka ga wannan fim din, ko da yake ni ban taba gani ba, da ce na taba gani sun ce zan ba su labari. Saboda haka sai ki ba mu a taƙaice labari mai Dare ya kunsa.
Eh to, Dare wani shiri ne da aka yi akan wata yarinya Fatima. Ita kaɗai iyayenta suka mallaka. Babanta kuma ɗan siyasa ne, ya tsaya takarar gwamna. To sai ta zo kuma ta fara soyayya da wani TV presenter haka a gidan TV. Har suka zo suka fara soyayya da shi da Fatima. To shi wannan wanda ke aiki a gidan talabijin ɗin yana tare da partner ɗin shi kamar Yawwa, exactly.
Kamar ni da shi kenan.
To ana ma shirye-shiryen magana aure na da shi, sai wanda suke tare da mahaifina a siyasan sai su sa a kashe shi. Idan suka sa aka kashe shi, sai a makala wa wannan shi wanda zai aure ni sharrin kisa a matsayin ya kashe mahaifina don ya aure ni ya ci gado, kuma ba shi ya kashe shi ba. To ita wannan abokiyar aikin tashi tana ganin sanda ake yin abu, ake yin kisa, to an san da cewa ita ce kamar shaida, sai ita ma a kashe ta. To a nan dai zai dinga guduwa yana neman su proof yanda zai dinga yake nema ya
Bari dai mu dawo ta abin nan saboda kar ke preempting din fim din kuma mutane su kisa. A taƙaice da yanzu me wani sako fim din yake wato aikatarwa?
To shi ɗin ne
Eh to, saƙo ne mafi akasari in ka lura yanzu abubuwan da suke faruwa yanzu a zamani, shi fim yana tafiya ne da zamani da abin da yake wakana a lokacin. To abin da shi wannan fim ɗin yake nema ya wannan isar da saƙo akan abubuwan da suke faruwa akan cikin siyasa ne da kuma rayuwar duniya gaba ɗaya. Domin za ka ga ka yarda da mutum, amma sai ka ga shi ne kuma zai zo ya ba da kai.
Ya ba da kai a
Yauwa, misali, exactly.
Wato ni abin fuskanta kenan tuna da bako na so in faɗa amma sai na shiru. Kin san da na je sunan fim ɗin Dare. Wato in kai ma mutum rana
sai ya maka dare.
Dare.
Yau ka fahimta kenan.
Haka ne kenan.
Eh.
Okay, fine. So idan bayan kin dawo daga can Malaysia, karatu da sauransu, kin gaya mana abubuwan da kike so ki da sauransu.
Malaysia.
A cikin profile ɗinki mun ji an ce ke artist ce. So which means?
Upcoming artist.
Oh, upcoming artist.
Upcoming
Oh, kin fara waƙoƙi ne dan kin ga kamar yanzu gashi DJ da hankali hankali ta ma ta zama big star a Nigeria yanzu nan. So kina so ki overtaking din DJ nan in future kenan?
I want to establish my own name.
Oh,
like now.
Yes.
Ah, no, shi ne Listen, shi ne nace tana so ta overtaking din DJ kenan.
Haka ne.
Yeah.
Eh to.
Absolutely. So yanzu nan So you can imagine yanzu nan Maryam Booth artist, Maryam Booth actress, Maryam Booth model, Maryam Booth tana da saloon, tana da boutique da za ki ga ribibi.
DJ na nata, ita ma tana nata. Yawwa. Kuma model. Ƙwarai.
Za ki ga ribibi in giya miki. Tab, ni ma zan kai form.
Ya kamata ai.
Dogon audition za a yi. Dogon audition.
Layi, kai ne a baya.
Dogon audition da sauransu.
Amma ni na son tambaye ki, ko kuma in ce dai shawara ga wanda suke so su shiga irin harkan fim ɗin nan. Kin san yanzu ke role model ne, ai mutane da yawa suna kallon ki as role model. Wani irin shawara ne zaki ba su wanda kamar suna so su shiga fim, me da me ya kamata suna yi?
Eh to, kisan aka ce fim, duk lokacin da ka fara fim, kaman idanun duniya gaba ɗaya akan ka suke. Sai kai ƙoƙarin kai maintaining wannan dignity ɗin da Allah ya baka. Wasu suna shigowa fim ne ba wai passion ne da su na sha'awan sai fim ba, a'a, suna son ne kawai dai su ɗan yi suna, kawai dai a ce an san su. Shine. Kamar misali za ki je yawanci ana cewa 'yan fim 'yan iska ba, amma za ka ga ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Haka ne.
Saboda ko a kasuwa akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba.
Haka ne.
To wasu sukan shigo harkar mu kuma su za su bata mana suna, saboda da za ka an haska mutum fim ɗaya biyu, amma zai je ya alfahari ɗan fim ne. Eh, ɗan fim ne tunda har ya taɓa yin fim, kuma zai na da rijista na fim. Kin fahimta? To irin wannan abubuwan su suke kawo mana mishkila gaskiya da yawa a cikin harkar sana'a.
Harkar fim.
To ni dai shawara ta a nan shine, idan har ka san kana son kai abu, sai ka yi ƙoƙarin ka kare mutuncin kanka kuma ka kare mutuncin sana'arka. Saboda idan ka zauna kai la'akari, komai ba shi da tabbas. Kamar sana'ar fim ɗin nan, lokaci ne, yayi ne, takan zo da kai ta tafi. Amma idan ka san yadda zaka zamto zaka tafiyar da rayuwanka, sai ga kamar komai ya canza.
Masha Allah, haka ne kan, gaskiya ne.
Ni shawara ta ga ragowar 'yan matan da suke son su shiga ko ma mazan shine su taimaka wa kansu, kuma su mu ma kanmu su taimaka mana idan sun shigo sana'an nan, su riƙe mana mutuncin mu kuma su riƙe mutuncin sana'a. Shine kaɗai shawarar da zan ba da ba.
Gaskiya kin yi magana.
Jama'a, wato kun ji abin da Maryam Booth ta faɗa. Shiga fim ba shi ake gudu ba. Kare kanka da mutuncinka shi ake buƙata. Saboda in ba haka ba, idan ka shigo da munafinci da abubuwan da ba su dace ba da sauransu, sai a ɗauka duka kowa haka yake. Saboda haka fim sana'a ce wato gangariya kuma da ke da mutunci da kuma ana yin sa ne cikin natsuwa da sauransu. Saboda haka kar ka ɗauka cewa fim aikin mutanen banza ne, saboda kai mutumin banza ne kai ka ce yawa ga inda ya kamata in je can. Ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Yawa, masha Allah. Saboda haka mun sha faɗan wannan abun tun dama, saboda mutane da yawa suna ta korafi akan irin wayannan abubuwan da yake faruwa. Saboda haka wato sai in ce da za mu so mu ci gaba da hira wato da Maryam Booth, saboda akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu tambaye ta, amma saboda lokaci za mu dasa aya nan, sai mu ce kuma wato Maryam, Akwai abin da ya kamata ki yi mana guda ɗaya wanda duk jarumin da ya zo nan dole sai ya yi wannan abin, in ba ka ba mu haɗa ki da 'yan sanda. Abu guda uku ne, za ki zaɓa ɗaya. Na ɗaya, ko DJ ya sa miki waƙa ki cashe.
Ta.
Na biyu, ko ki mana rap. Na biyu, ko kuma ki samu mana gangariyar waƙa ki mana. Sai ki zaɓa ɗaya cikin ukun nan. Muna jira, muna jira, muna jira.
Ko acting ma, kina iya mana acting tun da actress ce.
Ni dai na bata guda uku.
To, ai ka faɗi abu ne da yawa da ban san wanne zan yi.
Shine na ce ko ki taka rawa, DJ ya sa miki sauti, ko ki mana rap yo yo yo, ko kuma ki ɗauko mata, ko kuma ki waƙe mu da wata waƙa mai daɗi.
Zaɓi Yawwa. Yo yo yo.
Ke artist ne, mu samun da sake cewa tabba. To, yi mana waƙan Indiya da kika iya.
To, nan ma faɗa.
Tashi hankali.
Ok, to waƙan wani irin waƙa ke so? Na Hausa? Na Turanci?
Kowace irin waƙa kawai da zaki blowing mind ɗinmu kawai.
Kowace iri. Muna jira.
Wannan muna jira o.
Ok. Ba ma san ya zan fara bane. Ai ni ka ɗaure ni ne gaba ɗaya na.
Ake fara ko ta yaya kawai. Ai abu duk segment ɗin, eh.
Ko ta ƙarshe ne ki fara. Ko ta tsakiya.
Eh.
Cikin kowanne minti ina tuna cin amana da Sani ya yo gare ni a sigar so. Kuka na zuciya, kukan idaniya, na kasa juriya, so yanayi, so yanayi.
Kai.
Haba Maryam, yanzu na ɗaya a sai kina da beautiful voice hakan nan.
Kai.
Kina da irin ga soprano, ga tenor, duk an haɗa guri ɗaya, ga avocoda, kuma wai ki zo ki ce wai ta ina za ki fara. Da mun shi na ma mu ce ta fara ta ƙarshe. Jama'a, wato mun gode, wato ba ku taya mu gode ma Maryam Booth, wato da ta samu ɗan lokaci cikin ɗan lokaci ƙanƙani, wato aka sanar da ita, kuma ta ce insha Allah ga ta nan zuwa, kuma ta cika alkawari ta zo, muka yi hira da ta a nan studio ɗinmu na Fuskar Jarumai a nan Kaduna. Saboda haka za mu ce Maryam, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode ƙwarai da gaske.
Mun gode ƙwarai da gaske. Jama'a, kar ku je ko ina, sai mun dawo za mu je segment ɗin wato Party party.
Shashewa.
Fuskar jarumai sai na yi. Fuskar jarumai. Fuskar jarumai sai na yi. Fuskar jarumai.
Yawa jama'a, mun sake dawowa, mun gama wato hira kenan da wannan shahararriyar actress din mai suna Maryam Booth. Bayan mata, wato kisan ɗan cikin ɗan lokaci fa muka ji labari tana gari, kuma aka kira ta, wallahi sai ta zo.
Wallahi sai ta zo.
Wallahi kuma to Ta yi ƙoƙari wallahi, ta dawo daga can Malaysia, inda ta shiga Da yake karatu ta je a can.
Ta mana ƙoƙari ai. Yanki ba. Malaysia.
A mun gode ƙwarai, Maryam Booth. Bayan hakan nan kuma wato yanzu mun shigo segment ɗin 360 Fuskar Jarumai, inda wato za mu tambayi wa'annan mawaƙan su gaya mana wa suka kuma kira yau.
Yau muna da wani babban artist ne a gida.
Kai.
Wanda yake ina zafi a Lagos.
Haka ƙwarai.
Ba Lagos ba kadai, har ƙasan waje.
Ƙwarai ƙwarai.
Amurka, Japanese, Japan, China, birnin Sin kenan.
Ƙwarai.
Har Chibok.
To me sunansa?
Wannan bawan Allah ka san shi. Sunansa babban malami, babban mawaƙi, babban sunansa Cool One.
Ah, kaji.
Kaji, ni na ce.
Wato magudi kuka yi yau kenan.
Ai to mu ba mu iya da wannan ma ba, ka san wannan sai 'yan American. Bari mu aje shi a gefe.
To sai ka sa shi a gefe. Shikenan.
Oh, wallet nan ya cika ma mutum aljifu.
Kuma no money for pocket, ba komai a ciki ba.
Wa ya gaya muku?
Malam da Allah mu je, mu je, mu je, mu je, kare bata mana lokaci.
Kò sówó lápò, still we dey flex Èkó. Kò ṣeré l'Èkó, still we dey making the dough. Kò sówó lápò, still we dey flex Èkó. Kò ṣeré l'Èkó.
For pocket, no money for pocket. For pocket, no money for pocket. Kuna ta yanga, no money for pocket. Surutun, no money for pocket. You want make I serve you, oh sorry, I no get pocket. You naked and you want to have for pocket. Because of bad day, you go wear red skirt. Just to see cool one aboki boy on red carpet. After all the hustle, you still never collect. Some celebrities have to borrow before they go market. Some swag sef na London they down select. I play the games my sunset when I want to plug my socket 'cause
Kò sówó lápò.
DJ tsaya, DJ ɗan tsaya. Wah, gayu ba kuɗi, masu sai su ta ƙarya suna da kuɗi, wato shine no money for pocket. Eh, sai su ta ma mutane barazana. Sisi babu aljihu.
Ka san wai artist na zamani za su yi karya, su ɗauka moto, su borrowing, su yi meme, su yi karya.
Amma no money for pocket.
Ni ina son faɗa gaskiya ne. Kaga wayansu, I get the money, I got the car, I got the no money for pocket. Dan
Jama'a kun ji, wato ya ce I got the no money for pocket. Saboda haka da wato mun zo ƙarshen shirinmu na yau, wato Fuskar Jarumai. Bayan hakan nan zan bar ku tare da wato Cool One ya ci gaba da muku no money for pocket. Allah ya raba mu da no money for pocket.
Pocket.
Wato bayan hakan nan wato yadda muka saba dai, kun san dole sai mun mika godiyar mu ga wato Afrinet 24 tare da ma'aikatan su gabaki da suke tare da mu a nan wurin. Muna godiya, eh, She Baba, mun gode da hannu. Bayan haka nan wato sai kuma team Sa'id Funky Malam, wato Maryam Kombe, sai Gabanzin, DJ Gabanzin, yes boy, sai kuma wato Mantex Murtala, sai kuma No Money for Pocket, wato Cool One in the building. Baya kan nan sai in ce kuma sai ni Sa'id Funky Malam, yanda kuma zan baku wato handle din Instagram dina, Real Funky Malam, wato sai a biyo ni saboda musan a kusan abubuwan da ke faruwa a kowane lokaci. Saboda haka sai in ce bye bye, ku ci gaba da No Money for Pocket.
Kò ṣeré l'Èkó, still we dey making the dough. Kò sówó lápò, still we dey flex Èkó. Kò ṣeré l'Èkó. See we making the dough.
For pocket, no money for pocket. For pocket, no money for pocket. Kuna ta yanga, no money for pocket. Surutun, no money for pocket.
Yeah, no money for pocket, but I dey wear Rolex. Kò sówó lápò, thank God say me I still dey flex. You no get kobo, but you get wallet. That mean say the owu wey dey blow you pass trumpet. I got no worries even though I come from Warri. You go die even though you worry or you no worry. You wan go heaven, no mean say make you no jolly. Respect Lucky Jolly, ó lẹ́nu pa bí bọ́ọ̀lì. Babu kudi but Cool One na young glow still dey inside Bentley.
I remember my birthday party, me I no get money, but my chairman give me money inside his Bentley from his pocket. I no go forget.
Kò sówó lápò, still we dey flex Èkó. Kò ṣeré l'Èkó, still we dey making the dough.